Sai ka tambaye ni tun yaushe. Kama da haka ne, dole zaka samu da nama zuƙu-zuƙu. Wannan dai abu na farko kenan, mu ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah a cikin al'amuran shi, to sai ya dinga samun mai sauƙi cikin al'amura. Abu na biyu, mu 'yan Najeriya dole sai mun haɗa da addu'a. Yanzu ka duba, in za ka kunce noti, ka je gareji, amma sai tsatsa ya ƙi kwantuwa. To za ka ga yaro ɗan ƙarami wuce wake ya ƙi kwantuwa ko, to ku kawo kaza. Yawwa, hydraulic ko hydraulic ake cewa? Hydraulic, haka ne sunan shi? Hydraulic kawai, hydraulic, khalas. Sai a ɗauko hydraulic ko sai a ɗan sa mai. In an sa ya shiga, ya shiga. In an sa spanner, bismillah, sai ka ji ya kunci. Yanzu mu al'amuran mu sun mana wahala. Me za mu sa? Hydraulic ɗin za mu sa ne? Ko me ya kamata mu sa? Kaga sai addu'a. To ga addu'an samun sauƙi, du'a'u man istas'aba alaihi amr, wanda al'amari mai wahala wahala. Sai Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Ya Allah, babu sauƙi sai abin da ka sa shi da sauƙi. Wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Kuma kai kake sa abu mai wahala, shine alhazn, wahala, in ka so ya zama mai da sauƙi. To kaga lalle mu sa addu'a gaba. To kuma ka'idan addu'a Allah kuma ba zai karɓa ba sai mun cika condition. To kuma kaga ta wani gurin da aka kullo mana ke. A ka'idan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Kaga da ya kamata ce to Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Kuma sai ga abubuwan suna zuwa man da sauƙi sauƙi. Haka ya kamata. Domin Allah ce akwai condition. Condition na farko, falyastajibu li. Kaga dai mun koma ƙarƙashin takawa ke. Mu amsa kiran Allah. Kiran da Allah ya mana mu amsa. Wal yu'minu bi, mu imani da Allah. Kaga muka samu wannan conditions guda biyu, khalas. In muka yi addu'a Allah zai karɓa. To amma kaga matsalan shine yaushe muka amsa kiran Allah. Ka duba kiraye-kirayen Allah da yi. Akwai kiraye-kiraye da muka amsa, akwai kuma kiraye-kiraye da kai, ya Allah sai dai ka yi haƙuri ba. Wani ɗalibi ya ce, da Allah jaraba ku daina satan amsa a cikin jaraba. A nan Ahmad Arabi, ko Abu Ruqayya, sai dai ka yi haƙuri ba, satan amsan nan sai ya yi. Ka ji wannan ɗan ta'adda abin da yake faɗa. Ɗan ta'adda, wai sai dai in yi haƙuri, ni ne ma zan yi haƙuri. Eh, ana cewa Allah ya hana, shi ya ce wai sai dai in yi haƙuri. To kuma gashi ne yanzu na gan shi a jami'a. To ya gwada musu haka yanda yake a can ɗin, ya gwada ya gani. Har su kama shi, kar ya ji tsoron Allah. Ya gwada ya gani har a kama shi da fefa sosai sosai kamar yadda muke kama shi. Kaga can ba wasa. Ko za sign out ne ko sign in ne, khalas. Kenan ka kori kanka ke. To kaga istijaba, akwai abubuwan da mun amsa, akwai abubuwan da kuma wallahi sai a hankali. Yanzu azumi, ai kaga shi kam ai alhamdulillah. Ya allazina amanu kutiba alaykumus siyam, har marmarin azumin ake ku. Kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan ana marmari sosai. Don su ibadu da zaka samu Allah ya umarni, aikin hajji. Yanzu ba wanda za a ce an kawo mai kujera ya ce a, eh, kowa yana marmari ya tafi. Kamar su.